Mai tare da Albarka Radio Bauchi akan mita 97.5 da ma waɗanda suke bibiyar mu a shafukan Facebook na Albarka Radio da na Ibrahim DC na, har ma da waɗanda za su saurare mu a washe garin Laraba, wato a Atap FM da kuma Freedom Radio da ke jihar Jigawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin tambayoyi kan azumi kuka fara saurara na wannan rana 12 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijira, wadda ya zo daidai da 12 ga watan Maris shekara ta 2025 miladiya. Shirin kuma shiri ne mai zango uku, inda zangon farko muke kuma ga malam domin yi mana tsokaci, sai kuma zango na biyu da muke karanta tambayoyin da kuka riga kuka aiko akan lambar waya 07061212378, sai kuma zango na uku da muke buɗe layin waya domin ku kira kai tsaye ku yi tambayoyin kuwa malam. Aminu Harsanu Guya ba ke farin cikin kasancewa tare da ku, kuma a halin yanzu malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC na ya zauna akan kujerarsa. A karmakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu jin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, ina mana barka da shan ruwa. Malam Aminu, barkanka da kama aiki. A bayan Allah, alhamdulillah, a cikin kwanaki hudun nan duka tattaunawa muke kan abu guda a matsayin matashiyarmu. To ina gani yau ya kamata mu rufe wannan tattaunawar da wani zance wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci, kuma mutane ba sa ganin sa a matsayin matsalarsu, amma haƙiƙaninsa shi ma damuwa da kuma ruɗu yake ƙara jefa mutum. Da abin da muka sani, kafafen watsa labarai su aka fi sani da kawo labarai, amma sauran mutane suna ci gaba da rayuwarsu. In ka ji su suna tattaunawa, sai dai abin da yake ko dai raha ko wani abin da yake al'ada su ko ilimi ko wani abin da zai kare su. To amma kun sani, kuma ku tambayi 'yan jarida, kullum jininsu yana sama saboda yadda suke jin bayanai da labaruka yake cika musu kwakwalwarsu. Wannan abin su karan kansu baya zaunar da su lafiya. To balle na faɗi wannan magana ina nufin yadda yanzu wato kowa ya zama ɗan jarida, kuma kowa ya zamto so yake ba da labari, kuma kowa ya zamto so yake a ce shi ya fara bayarwa. Irin da ya wato gasar da kafafen mutane. To idan su akwai dabarbaru da kuma ƙa'idoji da horarwa da aka ba su wajen tantance labari, ina ya kai wanda kai baka da wannan horarwa. Wannan ya saka kullum yana daga cikin hanyoyin da ke tarawa mutane zunubi a wannan zamani akwai ba da labaran da suke marasa tabbas, waɗanda ba na gaskiya ba. Ba wannan ba, ko daga jin labari ka ce bari ka ɗora. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami. Ya ishi mutum laifi a ce mutum kullum ya ce duk abin da ya ji sai ya ɗorar. To kuwa in dai wannan ita ce ɗabi'arsa, zai ringa ɗorar da abin da yake ƙarya wata rana, ya kuma ɗorar da abin da zai iya jawowa fitina ko kuma masifa ko ya ma haifar da yaƙi a tsakanin mutane. Wannan ya saka Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ma za ka mu'amalanci labari, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun ka ba da labari, ya ku waɗanda sun kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari, kharaja makhraj al-ghalibi fama kharaja makhraj al-ghalibi fala mafhuma lahu. Abinda na faɗa a zaulance a hanyar ilimin usul fiqh shine Allah ya ambaci fasiki ne saboda galibin waɗanda suke jin cewa duk abin da ya zo za su ɗorar ba mutanen kirki ba ne ba. Akwai wata ƙullalleniya ko wata manufa a cikin zuciyarsu, sai Allah ya siffanta wannan ɗabi'a da hali nasu a matsayin wato hali na mai ba da labari. Sai aka ce fata bayyano, sai ku nemi tabbacin labarin.
Ku yi ƙoƙarin neman gaskiyar labarin. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In ba haka ba, ku je ku sa kanku ko kuma ku cutar da wasu mutane bisa rashin sani. Daga baya kuma sai ido ya dubi a ludayi, ko kuma ce ido ya namujiya, mutum ya tana dama yana da na sanin abin da ya bayar. Ita kuma magana zarar bunu ce, in ta riga ya ta fita ba ta dawowa. Abin da nake so in faɗa da wannan shimfiɗa shine kada mutum ya ɗora wa kansa a bin labari da binciken mai suwana suke ciki yau, ina aka kwana, ina aka tashi. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Cewa ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Inna ba'd adh-dhanni ithm, imma wani gaskiya ne, to da yawa daga cikin ɓangarorin abin da kake zato ko ba dole zamto gaskiya ba. Allah yake cewa wala tajassasu, kada ku zamto kawai kuna ƙoƙarin bin diddigi da cin kafa da kuma bincike-bincike akan labarai da kuma halin da mutane suke ciki. Allah yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ɗayan ku yayi gibar ɗan uwansa. Abin da ake nufi da giba shine ka ambaci mutum da abin da baya so. Dhikruka akhaka bima yakrah. Yanzu ko da mutum ka san baya son a ce masa gurgu, to ka ce masa gurgun haramun ne, balle kuma ka yi wa mutum azanci, balle ka yi wa mutum shagube, balle ka siffanta wani mutum da wani abin da ta hanyar zaurance ba zai iya kama ka a matsayin cewa kana yi da shi ba, amma kuma kowa ya san kana yi da shi. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Mu'az dan Jabal, ya Mu'az, kuffa alayka hadha, ya kai Mu'az, ka yi wa kanka linzami da wannan. Sai ya ce wa manzon Allah, a inna la mu'akhadhuna bima tantiqu alsinatuna, ya rasulullahi, yanzu Allah zai kama mu da abin da harsunan mu suke faɗa? Sai manzon Allah ce, wa hal yukabbu nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yanzu me ke kifa mutane ko ya hankada su, a ya kifa su ta gaba zuwa wuta, in ba abin da harsunan suke girba ba? Saboda haka yan uwana, ina ganin a irin wannan social media waɗanda suke fili ne na faɗi sanka, wanda har ma bayan an buɗe maka akawun ɗinka kana shiga sai a ce, "What is in your mind?" Me ke zuciyar? Kawai duk abin da ga dama ka faɗa. Yi wa kanka birki. In an ce ka faɗa, kai kuma ka sani cewa musulmi ne kai. Akwai abin da Allah ya hana ka, akwai abin da manzon Allah ya hana ka, akwai abin da faɗinsa laifi ne, akwai abin da ka sani duk abin da ka shuka shi zaka girba. In khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Ga mutum mai hankali, ga mutum mai wayo, ga mutum mai dabara, zai bi a hankali, ba zai ringa bi wa san zuciyarsa ba, a ya ringa ko dai ya ce ba na gaskiya ba, ko kuma ya ringa faɗi ba a tambaye ka ba, ko ya ce komai sai ya yi tsokaci a ciki. Yan uwana, babu abin da ya fi ƙawata mutum a duniyan nan kamar shiru. In ka kama bakinka, ba wanda ya isa ya dangana maka wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗi abin da yake alheri, aw liyasmut, ko ya kama bakinsa ya shiru, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da bai shafe ka ba, kada ka cusa kanka a ciki. Manzon Allah ce, min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musulunci mutum, abin da zai ƙawata maka musuluncinka, ya inganta maka musuluncinka, mutum ka ringa shiga abin da ya dame ka. Abin da bai dame ka ba, babu ruwanka da shi, babu abin da ya haɗa ka da shi. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ku damu da kawunanku. In wani ya bata, a wannan abin ba zai cutar da ku ba, in ba ku ka ɗauka muka ɗauki kanku kuka je ku ƙaƙaba a cikin wajen wannan fitina ba. Kada dan misali gari ana yayin wani abu.
Kai ma ka ce bari ka tofa albarkacin bakinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la yakunanna ahadukum imma'a yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu falyakun in ahsana an-nasu ahsan wa in asa'u taraka al-isa'a. La yakunanna ahadukum imma'a, kada ɗaya daga cikin ku ya zamto wato biya rima ka sha kiɗa, ya ce in mutane sun yi daidai ni ma sai na yi daidai, saboda yanzu yayin daidai ake yi. Wa in asa'u asa'tu, to amma idan kuma an ɗan yi laifi to ai ba ni ɗaya ba, abin da yawa ne fa, gidan ruwan dare ne da ma duniya. Manzo Allah ce wal yakun, ba haka ake so musulmi ya kasance ba, ya zamto in asa'i'u tarakal isa'a, in sun yi daidai kai daidai, amma kai ne ba wai dan sun yi ba, kai ne dan daidai ba. Ɗan uwana, waɗannan abubuwan da nake faɗa na san akwai ɗimbin irinsu da yawa da ya kamata mutum mai hankali kullum ya ringa tunatar da kansa a kowace irin rayuwa, kowane irin mataki, kowane irin guri ya samu kansa, ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Mutum ya Allah sani Allah ba wani abin da zai ke ɓuya wa Allah, duk abin da kai Allah na kallon ka. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul basir. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Malam Aminu, in nabi baki nan nawa zan ta ci gaba da maganganu kala-kala don abin faɗin ina ganin tunda duniyar akwai damuwa da yawa za a samu abin faɗi da yawa. Ina gani bari mu dakata mu shiga abin da ya haɗa mu, wanda kuma dan shi masu sauraro suke sauraron wannan shiri, kada mu je mu shiga abin da ba shi suka zo su ci ba. Amma dai wannan tsokaci da ire-irensa ina so mutane su dinga wato nutsuwa, su kalato wa kansu bayanai, su ƙara shi, su inganta shi, su haɓaka shi sama da yadda na faɗa, domin ya zamto wajibi mutum mai hankali duk in ya samu kansa a yanayi to kuma ya sanya ya kamata ya mu'amalanci wannan yanayin, kada ya zamto cewa ya ringa barin duniya ce ke juya shi, ba shi ke juya duniyar ba. Wallahu a'lam.
Akan kalla Allah ya saka da alkhairi. Ai na ko da ci gaba da bayanin nan kai masu sauraro, wannan bayanin ma duka yana da fa'ida a gare mu gabaki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kam za mu shiga zango na biyu da za mu karanto tambayoyin da kuka riga kuka aiko su wa malam domin ya bada amsoshinsu. Akan makalla tambaya na farko na cewa yaya ake sallar istihara?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake cewa al-istikharatu da Hausa shine neman zaɓi. Wata sallah ce wacce ake neman zaɓi ko kan abin da sharrinsa ya bayyana. Duk abin da alherinsa ya bayyana sai a rungume shi, abin da sharrinsa ya bayyana sai a ƙaurace masa. Yanzu wani ne ya zo neman ƙanwarka ko wata 'yarka, kuma yanzu misali malam kai ne kake so ka fara karatun addini, zuciyarka ta ji kana so ka koyi alƙur'ani, sai ka ce to ni dai ba zan je na koyi alƙur'anin nan ba sai na yi istikhara. Bayan alherin abun a fili yake kuma komai a bayyane yake, to amma abin da ya shige maka duhu wanda ka kasa gane takamaimai me ya kamata ka ɗauka, hagu ne, dama ne, yi ne, bari ne, shiga ne, fita ne, to nan gudun sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zaɓa maka alheri. Ko kuma abin da yana cikin duhu gare ka bai bayyana alherinsa ko sharrinsa bai bayyana maka ba, sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zaɓa maka. Sannan kuma ba wai neman aure ne kaɗai ake istikhara ba, ana yin istikhara akan neman aiki, za a yi akan harkan kasuwanci, za a yi akan auren, za a yi akan abubuwa daban-daban. Shine Jabir dan Abdullahi, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rawaito cewa manzon Allah ya ce idza hamma ahadukum bi amrin falyarka rak'ataini min dunil farida. Idan ɗayan ku ya wato taso yin wani abu wanda ya shige masa duhu, sai ya rakawo'i guda biyu A sallar da ba sallar farilla ba, ma'ana ba wai daga a sallar farilla zai yi istikhara ba, sai dai ya yi mata wata sallar ta musamman. Yadda ake yi shine idan mutum ya raka'a biyu, raka'a biyun nan za ka iya karanta, dole karanta Fatiha a kowace raka'a, sannan kuma za ka iya karanta kowane guri a Ƙur'ani. Sannan bayan ka kammala sai ka yi addu'a. A cikin addu'ar ne akwai cewa Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairan li fi dini wa dunyaya wa aqibatu amri. Ya Allah, in ka san wannan al'amari, sai ka ce auren talatuwa, sai ka fito ka faɗi sunan abun. Alheri ne gare ni duniyata da lahirata da ƙarshen al'amarina, faqaddirhu li. Ya Allah, ka kaddara wannan abun ya wanzu, ya faru, ya yiwu. Amma in kuma ka san wannan abun sharri ne gare ni a duniya ta da lahirata da ƙarshen lamarina, ya Allah fasrifu anni wasrifni anhu. Ya Allah, ka kaɗa kaina na yi ta wani guri na bashi, shi ma Allah ka kore shi daga jikina, can ya rabu da ni. Shikenan, dama abin ka riga ya ka faɗa. Saboda haka ana yin addu'a ne bayan kammala sallan, ba a cikin sallar ba. Idan kuma aka yi sau ɗaya shi kenan yayi, ba inda aka ce a yi ta maimaita istikhara. Sannan kuma amma kowane abu za ka iya masa istikhara, ba wai akan abu in kai sau ɗaya akan dukkan rayuwarka ba, a'a, kowane abu ya taso sai ka masa istikharan, in dai har ya kasance kamar yadda na ambata ne. Kada wani ya ɗauka cewa zai ga wani abu a mafarki, ba gaskiya ba ne, ba abun da za ka gani, sai dai kawai za ka ji ranka ya ƙara karkata da nutsuwa da wannan abu. Saboda manzon Allah ce albirru matma'annat ilaihi nafs wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yatali alaihi nas. Abin da yake biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala, abin da yake daidai, abin da yake shine ya kamata zaka ji rai ma ta nutsu da wannan abu. Amma abin da yake laifi, wato duk inda aka yi akwai ƙoƙarin ƙawata maka shi, sai ka ji abin yana maka ƙaiƙayi a zuciyarka. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi an-nas wa in aftaka an-nasu wa aftau. Ko da kuma jama'a suna ta gwada maka shi cewa abin fa haka yake, amma in ba daidai ba ne za ka ji zuciyarka ta kasa karɓan wannan abun. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Shin mata za su iya sallar gawa?
Ƙwarai, me zai hana? Ba wanda ya hana mata cewa ba za su yi sallar gawa ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna yin sallar gawa. Nana Aisha da wani ya yi ƙoƙarin wato gwada rashin jin daɗinsa akan shigo da wata gawa masallaci, shine sai take tuna masa cewa nan a Ibn Afra da suka rasu a zamanin manzon Allah, ba masallaci aka kawo mana shi muka yi masa sallah bayan kun yi masa sallah ba, tunda ka san gawa ɗaya ya halatta a yi mata sama da sallah guda, tawaga tawaga, jama'a jama'a. Wannan bawan Allah ya musu a zamanin manzon Allah, kuma aka shigar da shi masallaci, maza su kuma sallah, mata su kuma sallah, wanda ke gwada cewa ai kuwa mata za su yi sallar janaza tun daga shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yi. Kuma kamar inda Ummu Atiya take cewa nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina, ba ma sallah ba hatta raka gawa an dai hana su, amma ba a hana su wato hani mai tsanani ba. Abin da ya faru shine ziyartar makabarta ce aka ji a wani hadisi wanda yake mai rauni cewa manzon Allah ya la'anci mata masu zuwa makabarta ziyara. To amma wannan hadisin bai inganta ba. Abin da ya inganta shine la'anallahu zawaratil qubur, Allah ya la'anci mata masu zuwa a kabari frequently, ko suna kan hanyar kabari kullum. Ba bautar kabari suke, bautar Allah subhanahu wata'ala suke yi. Kuma an san halin mutanen namu, in yau za su je, gobe za su je, ta wata rana ko za ka ga sun rusa kuka akan kabari. Shi kuwa mamaci akan iya masa azaba da kukan da wanda yake raye a iya masa. Saboda haka maganin kar a yi, kar a fara ma kwata-kwata. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Wannan tambaya tana cewa da gaske ne duk wanda ya taɓa yin shirka ko ya tuba ba za ka bi tubarsa ba?
Ba da gaske ba ne ba. Ai duk wani irin laifi da kai, in dai ka tuba a nan duniya, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya gafartawa.
Malam, babu wata togaciya, duk wani irin laifi da ka sani tuno, in dai ka roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai gafarta maka. Wad dalilu ala zalika qawluhu ta'ala: qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul, ce musu, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda ba su kyautata wa kawunansu ba, waɗanda suka yi laifi, la taqnatu min rahmatillah, kuna jin damuwa saboda kun san girman abin da kuka aikata. Sai Allah yake cewa a'a, la taqnatu min rahmatillah, kada wani ya ɗebi tsammani daga rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta zunubi baki ɗaya, ba wani zunubin da za a ci ban da shi. Innahu huwal ghafurur rahim, shine kuma mai gafara mai rahama. Sai Allah ya cewa wa anibu ila rabbikum, kai dai ku yi koma ku tattara kayan ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu la, ku miƙa masa wuya, in aka ce ku yi ku yi, in aka hana ku ku bari, sai ku a bari din. Saboda haka da Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah baya gafarta ma wanda ya shirka da shi, amma duk wani abin da ba shirka ba Allah kan iya gafartawa. Wannan ana magana a ranar gobe kiyama ne, domin akwai wasu ba su ma roƙi cewa a musu gafarar ba, amma karamci irin na Allah in ya ga dama sai ya gafarta musu. To amma laifin da zaka je wa Allah da shi ba yanda za a yi a ɗaga ma kafa ka yi ka samu wato mafita a ce ka shiga ka samu aljanna ba zai yi ba, shine ka mutu kana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka, wacce ita ce haɗa Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ba a haɗa Allah da kowa sai shi kaɗai. Wallahu ta'ala ala.
Allah ya saka alkhairi. Mutum ne bai da lafiya har ya fita a hayyacinsa na tsawon sati 2, to yaya zai yi da sallolinsa na wannan sati 2?
Ba abin da zai yi, ba maganar ramawa a kansa. Duk wanda ya suma, in sallah ta wuce yana cikin halin suma, ba abin da zai rama, saboda shi wanda ya shiga halin suma ɗaya yake da wanda bai san a ina kansa yake ba. Ka duba a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa rufi alqalamu an thalathatin, an ɗage alƙaluma akan wasu guda uku. Anil majnuni hatta yafiq, akan mahaukaci Allah baya kama shi da komai har sai in ya warke. Saboda haka kaga shi ma su ma wani abu ne wanda ke sa mutum ba zai san abin da ke faruwa a kewayensa ba. Wa an gulami hatta yahtalim, haka nan yaro ƙarami wanda bai yi mafarki ba, bai balaga ba, shi ma an ɗage alƙalami a kansa har sai ya yi a mafarki. Wa anin na'imi hatta yastayqiz, hakan nan akan mai barci, shi ma bai san me ke faruwa a kewayensa ba hatta yastayqiz. Wa an gulam, akan yaro hatta yahtalim, har sai ya yi mafarki. Wa anil na'imi, akan kuma mai barci hatta yastayqiz, har sai in ya farka. Saboda haka babu komai akan wannan mutumin da ya suma, amma zai rama azumi, ba zai rama sallah ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Wannan ya ce, malam, dan Allah a bani shawara, na yi aure yanzu shekara 3 kenan, amma wallahi har yanzu bana jin santa a cikin raina, amma suna da yara biyu kuma dama auren na haɗi ne, me ya kamata ya yi?
To bawan Allah, tun da ka ce auren na haɗi ne kuma ka ce ba ka santa ba ka ƙaunarta a zuciyarka, to don Allah muna haɗa ka da Allah subhanahu wa ta'ala, muna nuna rarrashin zuciyarka, muna neman karfa ma ‘ya'yayen nan naka a asiri. In ma aure za ka ƙara ka ƙara, amma wannan baiwar Allah kada ka ƙita, kada ka yi watsi da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yafrak mu'minun mu'mina fa in kariha minha khuluqun radiya minha akhara. Kada mumini musulmi haka kawai ya tsani wata ‘yar uwarsa musulma, balle ma a ce matarsa da ke zuwa mata a yanayin irin na miji da mata su yi barci gado guda. Malam, haba kai kuwa, inda har an yi auren ka yadda aka yi, ko inda ba wani aibu ne da ke cutar da kai ba nata wanda ke hana ka nutsuwa, idan dai kawai baka neme ta ba, a jimawa da aka yi tana maka ɗawainiya. Yanzu Malam Aminu, auren ka ya kai shekara guda?
A shekara ba.
To wata nawa?
Wata 4 kenan.
To wata 4, Malam Aminu, yanzu a cikin wata 4 nan kaɗai Na san a gidanka ana yin abinci sau uku, ba haka ba?
Na'am.
Kuma tun da kai auren nan, wannan baiwar Allah ita take maka abinci, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma adadin kwanakin da ke cikin wata hudun nan su ne kwanaki 120, ba haka ba? Sannan a kwanaki 120 nan, wannan baiwar Allah ta maka girki kullum sau uku. Ka san girki na ta maka wata uku? Girki 360. In kuma misali ta yi shekara guda tana maka a girki, kaga za ka ce 360 ɗin kwana wanda shine adadin 365 su ne adadin kwanakin shekara a shekarar bature, sai ka ce su uku. Ta ɗauki ta maka girki 1095 fi sabilillahi. Ta gyara maka gado mai wasa 1095, ta share maka banɗaki sau 1095. Wannan baiwar Allah la'alla ta yi maka wasu da hidindimi da ba a faɗa ya kai sau 1095. Ta kuma sa ka samu farin cikin da ma'aurata suke samu a to adadi mai yawa. To don Allah, har ma ka ce kun yi 'ya'ya biyu, kaga ko kuni ka kuke yi, akalla mace kun yi shekara 3 gabanin ku samu 'ya'ya biyu, amma kuma har yanzu ka ce ba ka santa. To kai wani irin zuciya kake da shi? Mu abin da muka sani cewa kyautatawa na sa mutum ya so abin da baya so da. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fa talama sta'bada al-ihsanu insana. Aka kyautatawa mutane sai ka mallaki zuciyarsu. Sau nawa nawa muke ganin yadda kyautatawa ke sa wani ya mai da wani bawansa. Jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha. Inda zuciyarka nan ba wai wata zuciya ce gagararriya wata ke ta yi tsatsa ba, duk wanda ke kyautata maka zaka so shi, wanda yake munna maka zaka ki shi. Haka ne rayuwar take. Saboda haka bawan Allah, kada ka faɗa mata wannan zancen a idanunta, kada ka faɗa a gaban 'ya'yanta, kada ka faɗa inda su ci. In ma ba za ka iya zama da ita ba ne ba, saboda ita soyayya mahaukaciyar halitta ce wacce in ta zo wato ba ta ganin komai a gabanta. Sannan haka ƙiyayya ita ma wata aba ce wacce take mahaukaciyar halitta wanda in ba ta son abu ba ta iya ganin komai a gabanta. Amma abin da muka sani shine zuciya mai taushi akan iya ɗan rarrasa ta, ta zo daga baya ta so abin da ba ta so da, ko ta ƙi abin da ba take so da. Shi yasa aka ce ihbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghibaka yawman ma, wa baghid baghibaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Inji Sayyidina Ali cewa maƙiyinka ka ƙi shi daidai ruwa daidai gwargwado, don kuwa wata rana abunan reshe zai iya juyawa da mujiya, ka kai masoyinka ya koma maƙiyinka. In ka so shi so na hauka sai zan cewa ya koma maƙiyinka, za ka samu bugun zuciya. Hakan na maƙiyinka shi ma a ka ƙi shi daidai gwargwado, zai iya rikidewa ya koma masoyinka, saboda ita zuciyar da ka sani tana kan ɗan yatsar Ubangiji ne, yana juya ta yadda ya ga dama. Wa ma sumiya al-insanu illa li nasihi wa mal qalbu illa allahu yataqallabu. Ba kira a zuciya zuciya ba, alqalbu sai mai, saboda sai yawan cancanjawanta. Wallahu ta'ala alam. Wannan maganar akwai zance da yawa ciki. Ni dai abin da nake so irin lashe ka bawan Allah, abi a hankali, kada a yi gaggawa, kuma a haƙura. Ɗan adam baya bin son zuciyarsa kullum. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda ke take son zuciyarsa kawai ya mursisi yayi abin da ya kamata, wannan su ne masu samun rabo a duniya, su ne masu samun rabo a lahira ma. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Mutum ne ke ciyarwa na azumi, sai ya bayar da abin ciyarwan a kai ma wadda ake bayarwa, sai saƙon bai isa wajen wadda ake bashi ba har dare yayi sosai, ba samu bukatun da za a bashi ba, sai wadda ya karɓa yakan yi amfani da abincin. Shin wannan ciyarwan yayi? Sannan kuma me hukuncin wadda ya amfani da shi tunda shi ba mabukaci ba ne?
Ai tambayar taka ta rusa abin da ake so sai na faɗa. Shi dai wancan an bashi wani abu ya kai ma wani, kuma abun nan yana iya lalacewa in ba ya amfani da shi ba. Saboda haka sai yanke shawara cewa bari ya amfani da shi tunda ya shiga cikin yanayin da abu zai yi isa zuwa gurin wancan ba, kuma aka bashi zai lalace. To ina ganin sai ya yi amfani da shi daga baya sai ya biya. Amma bayan zan ce maka je ka yi amfani da kayan mutane don wani larura, in ka yadda to kuwa za su cin kayan mutane suna zalunta su, kuma suna cewa asalin abun larura ne. Shi abin da yake larura Wani abun da baka bukatan yi wa wani bayanin cewa wannan abun yanayin da ka yi bayan da ya sa ka yi a haka sai dai dole. Amma ba kawai mutum ya ringa san zuciyarsa kuma yana kirawa wasu abubuwa a matsayin a larura ba. Abi a hankali a malama, hakki babban babban abu ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce idan ta yi sadaka da kayan mijinta kamar abinci, wa yake da ladan?
Duka su biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, idan mace ta yi sadaka da kayan mijinta a rubuta masa lada, ita ma a rubuta mata lada. Amma da fatan dai ba wai almubazzaranci take yi ba, kuma ba wai tana ɗiba ne daga abin da bai ishe su ba ta baya, wai dan ta samu lada, kuma ga 'ya'yanta ga shi mijin ma bai koshi ba. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu, suna tambayar kan daga me zaka ciyar, ce musu abin da yayi rana na lamuran na dukiya. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Mace ce mai takaba take fita ta yi cefane ko wasu damoyinta na rayuwa, kuma akwai yaran da za su mata waɗannan hidima, amma take fita da kanta, akalla takan fita sau 5 a rana. Malam, yaya matsayin takabarta?
Ba takaba take yi ba, tana yin abin da ga dama ne, ta sa amma Allah ladan da ake samu in aka yi takaba ba ta samu ba, kuma ba ta girmama mijin nata ba irin abin da ake tsammata mata cewa sun yi zaman daɗi, kuma tana jin cewa mutuwa ne ta raba su, ko damuwa da shi, ko ta mata addu'a, ta masa addu'a. A na tabbata duk ba ta yi ba, dan cewa aka kada ta je ko ina na samu damar da za ta tuna da mijinta ta masa wa sauke masa duk wani abun da yake nauyinsa a tsinkayo, in ba shi ne a biya, in wani haƙƙi ne a roƙa, ya haka nan duk ɗawainiyarta cikin waɗannan kwanakin tana alhini wa mijinta. Ita ko da za a dawo da mijinta duniya a gwada masa cewa ga fa irin abin da Gamba ta yi bayan mutuwarka, ko a jikinta sha kula ta ɓangaren ko ta kula haka kawai ta ci gaba da ika gudanar da lamuran duniyar ta bayan rasuwarka. Yadda na tabbata zai ce eh lalle ashe ba zama ba matar kirki ba ne ba, ashe ba zaman arziki aka yi ba, ashe ba kaza ba, ashe ba kaza ba. Saboda haka kiyaye wannan mata da ladan takaba. Ba za mu ce takabanta ta ɓaci ba, don babu maganar cewa a sake takaba, sai dai mu ce ta sa amma Allah, ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ta yi karan tsare tsaye abin da Allah ya hana ta tana aikatawa.
Allah ya saka da alkhairi. Me hukuncin mijin da yake cewa matarsa idan kin gaji ki tambayi gidanku?
A ki tambayi gidanku kai kamala idan ki tafi gidanku, ko ana cewa ki tambayi ko ki tambayi gidanku sai abin da suka so, kamar ka tura mata da ita da iyalanta su yi hukunci akan sakin. Wannan lafza ne na cin zarafi, na cin mutunci, na wulakantawa, na rashin ya kamata. Bai kamata ba. Malam, dan Allah ya baka dama a matsayin ka namiji, kai ne igiyar aure ke hannunka, kai ne za ka yi abun da kai ne kuma za ka cutar. Kar ka yi amfani da damar da Allah ya baka don ka cutar da mutane. Yi amfani da damar da Allah ya baka don ka shuka alheri, ka yi wa mutane alheri, ba wai ka yi amfani da damar ka don ka wulaƙanta mutane, ka ci musu zarafi. Wannan abin da ya sana faɗa ka saboda shi abin da wannan ya yi, ai gadarar cewa shi ne mai gidan, sai ce kuma je gidanku. Malam, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai ka riƙe ta ka kyautata mata kamar da manzon Allah yake kyautata wa iyalansa, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, mafi alherin ku wanda yafi kowa kyautata wa iyalansa, ni na fi kowa kyautata wa iyalaina. Ko ka yi imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka rabu da ita cikin martabawa da mutuntawa, har ma ka yi mata wa mati'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. A rabu da su, amma kuma za a rabu da su sai a ɗan musu kayan toshi na rabuwa, saboda ai gabanin yanayin ya canja ta saba da shi, wanda yanzu ba ta da miji, ba mai ɗaukar nauyinta, sai ka ɗan mata wani ɗan kayan a saki kamar yadda ake yin kayan aure. Ka duba nis ɗinta yadda tsawon lokacin da ta ɗauka tana idda aƙalla ba ta shiga cikin tagayyara ba. Malam, wani zai ce ta zage ni na mata haka. Malam, kai ba ka yi wa Allah laifi, kuma Allah na yafi maka. Yanzu waye a cikinmu inda wai za a kama shi da abin da yake aikata, wallahi har mai magana da ba zai tsira ba. Amma Allah yana mai gafarta mana. Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya faɗa wa Sayyidina Abubakar lokacin da aka yi wa yarsa kage, cikin wanda suka yi kagen har akwai wani wanda Sayyidina Abubakar ne ke ciyar da shi. Sai ce to tun da ya yi wa Nana Aisha wannan kagen, ba shi ba shi ba zai kuma ci gaba da ɗaukar nauyinsa da yake yi ba. Sai Allah ce wala ya atali ulul ulil fadli minkum wa ko wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin fi sabilillah falyasfahu falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Masu kuɗi mawadata, kada wani ya ce wai ba zai yi kyautatawa abin da yake ɗaukan nauyi na makusantansa ba, sai ya afuwa, sai ya kau da kai. Kai ɗin ma ba ka so Allah ya gafarta maka ne, tunda kai ma kana yi wa Allah laifi kuma Allah na gafarta maka. To Allah dai mai gafara ne, mai rahama. So wanda yake so Allah ya gafarta masa, shi ma sai ya yi afuwa wa mutane. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Wannan ce, da gaske ne idan mutum ya alwala kuma ya taka inda aka yanke farce alwalarsa ta karye?
Ba da gaske ba ne ba. Ai yanke farce baya karya alwala, balle ma taka gurin da aka yanke farce. Irin wannan kawai irin labaran ne da wasu suke faɗa don su gwada cewa suna da wasu bayanai wanda jama'a ba su da shi a matsayin ilimi, alhali kuma jahilci ne da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya. Za ka dinga jin su musamman in kana zuwa ƙauye kana sauraron masu wa'azin turmi. Ka san masu wa'azin turmi? Ka san su? Ba ka sani ba? Jama'a, ga Aminu Harsanu Guyaba, a saurayi da shari'a ya aure da ya zauna a birni bai san masu wa'azin turmi ba. Ku faɗa masa. Na'am.
Wannan tambayar ta ce mahaifiyata ce ba ta da lafiya, ya kasance tana da hawan jini, ga shi ya haɗu da karaya har an saka mata ƙarfi. Kowace shekara takan yi azumin ta lafiya, amma wannan shekarar ba ta da lafiya. Shin za a iya ciyar mata, kuma yaya ciyarwar take?
Za a duba ne a tambayi likitoci. Idan ana tsammata mata warkewa, to sai a barta a har sai ta warke ta rama wannan azumi. Amma man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waɗannan ayoyi guda biyu, Malam Aminu, duk cikin su Allah ya ce wanda yake halin tafiya ko maras lafiya to sai ya rama a wasu kwanaki na daban. Saboda haka idan za ta iya ramawa daga baya sai ta jira, ko da ko zai ɗauke da shekara ɗaya biyu gabanin ta warke a bisa hasashen su masana harkar lafiya, sai lokacin ya yi ta rama. Amma idan kuma suka ce kai wannan jikin nata sai dai a ci gaba da lallaɓa shi, amma dai kam wai har ta warke ta zo ta yi ƙarfin da ƙarfin jikin ta yi ƙarfi yadda ba za ta iya yin azumi ba zai yiwu ba a bisa hasashe na likitanci. To irin wannan sai ya zamto sun shiga kamar wanda yake dattijon da ya tsufa ya ragwargwabe wanda ba zai iya jure ma azumi ba. Hakan nan marasa lafiyan da shi ma riga ya ragwargwabe ba zai iya jure ma azumi ba, duk sai su haɗu su ciyar. Wallahu ta'ala alam.
Me hukuncin matar da take raba wato mijinta da 'yan uwansa? Za su iya roƙon Allah ya raba auren nasu ko da ta hanyar ɗaukar ranta ne?
To ai wanda ya yi addu'ar mugunta, saboda haka ya sani cewa a munafurcin dodo yakan ci mai shi, sannan kuma ƙaiƙayi kan koma kan mashaƙiya. Wanda ya gina ramin mugunta in bai wasa ba shi zai afka a ciki. Kawai ina ruwanki dan ki yar uwar mijin ta ne, kawai ki ce sai kin shiga kin fita kin san me ake yi a cikin harkan dan uwanki da iya da matarsa. Ke in za a yi miki haka a gidan aurenki ko za a yi wa yarki a gidan aurenta, za ki so haka? Duk wanda baya so a yi masa wani abu shi ma kada ya yi wa mutane. Magana cewa an raba mutum da 'yan uwansa zai iya yiwuwa, amma dai wasu abubuwan da ake faɗa kuma shirme ne. Yanzu Malam Aminu, idan aka ganka kai da matarka, wato kuna rayuwarku, kuna a cikin annashawa, kuna abu tare gwanin ban sha'awa, ba a jin kanku, na kwana biyu kawai sai a ce ai ta shanye ka ne. Saboda shi Malam Bahaushe so yake yi ai ta rigima a gidan aure, so yake ai ta kaza a cikin aure. Wato mutane ba sani ba, a mutum in ya zamto yana kawar da kai, kamar a ce uba ko uwa akan 'ya'yansa, yana ma masu fatan alheri akan aurensu, Billahi la ilaha huwa, sai ya samu daraja da kima, ba wai daga su ma'auratan ba kaɗai, hatta daga 'ya'yan da za su haifa. Zan faɗi wani labari, abin da ya shafe ni ne, amma kuma kawai dan faɗa ne saboda kana ba da labarin wani ya ci na ci zarafinsu. Ba na ba da labari, amma zan iya ba da labarin kaina. Mahaifina, Allah ya masa rasuwa, da ya ce ni mutumin ƙauye ne. Mahaifina yana da wata ɗabi'a na duk wani lokaci sai ya aiko rake ko ya aiko gwaba ko kankana ko irin abubuwa namu ne na mutanen karkara wa jikaninsa, 'ya'yana kenan. In ka ga yadda ake haba-haba, yadda ake guje-guje, inda ake farin cikin wato karɓan aikan baba, kai ka ɗauka cewa wata zuma ko wani maɗi ko wani kayan daɗin duniya ya kawo na rake ne fa, amma saboda jin cewa is a symbol of recognition, alamar cewa wa yana tare da mu ne, alamar cewa yana mana fatan alheri. Wannan da shi ya sai da yawa daga cikin zukatan matan da jikanan, har ya zanto yau bayan bayana babu abin da ake missing ɗin shi kamar irin waɗannan halayyar ɗabi'un nasa. Bayan kuma inda dan aje a siya ne a kasuwa, ga wata za mu iya siyan motar da kin, amma kuma wancan abun na symbol of recognition shi ne ke yi mutane daɗi. Ya kake tsammanin cewa sai ya zamto cewa kowa missing ɗinsa yake, kowa maso yake ya zamto yana da wani abunsa, hotonsa yanzu a gida in aka same shi zai zanto very valuable abu ake ganin, saboda kowa na danganta kansa zuwa gare shi, wallahi saboda irin waɗannan 'yan ɗabi'u. Alhamdulillah, ba wai ni kaɗai ba ne ba, na tabbata kai ma mai sauraro na da kuma sauraro na kuma akwai irin abin da iyayenku wanda suke yi muku da ba za ku iya mantawa ba, da ke gwada ubantaka, da ke gwada cewa fatan alheri ake wa 'ya'yan. Amma da mutum ya zamto mai sa idanu, a ce nawa ka samu, ita wannan matar na ga kana saya mata kaya, kana mata hidima kaza, kana alaka da 'yan uwanta. Akwai wanda ya isa ya hana na alaka da 'yan uwan matata ne? Laifi ne. Mutanen da suka ɗauko a yarsu sukutum suka kawo man gida, take ƙyanƙyasa min 'ya'yan da su ne 'ya'yana, kuma ya zamto cewa ba su da daraja, ba su da kima a gurina, dan an gana ina da su, ina alaka da su, ko wani abu na alheri ya shiga tsakanin da su, shikenan sai zamto cewa abun magana. Nan mummunar ɗabi'a ce, mummunar ta'ada ce. Ba abin da ke haifarwa in banda ƙara hargitsa guri, in banda fitina tsakanin mutane, in banda abubuwan da ba za su amfani al'umma ba. Ba daidai ba ne ba mu kiyaye wani abu. Ka daina shiga cikin abin da bai dame ka ba. In abin da ka yi wa mutane, kai ma shi za a maka. Saboda ka iyaye, ina kira gare ku, musamman iyaye mata, saboda kin san abin da kika yi wa babansa, mai yiwuwa ko na wayo ko na rashin kirki ko na wasu abubuwa, sai kike ganin cewa kamar ita ma wacce din haka za ta yi wa ɗanki. A ba baiwar Allah, ke ma a lokacin da kika yi mai yiwuwa ba wayan ne. Ya kamata mu yi wa 'ya'yanmu fatan alheri, ya zamto tsakanin mu da su, sai nusar da su, sai ƙaunar su. Su kuma iyayen da ke matar gidan da ake so a raba ki da mijin, ke kuma ke ma ki zamto mai dabara ma, ki zamto kina kyautatawa iyayen mijinki. In da gaske ƙaunar mijinki ke yi ko biyayya ke masa, ai ba za ka so mijinki ce ba ka san iyayensa ba, ba za ka so mijinki ce ba ka san yan uwansa ba. Su ne ai su maza yan uwanki ne. Ba ku gane ba bayan Allah, shi fa auratayya idan aka yi shi, wato wani danƙon zumunci yake sake haɗawa tsakanin ɓangaren gida, gidan maza da gidan mata. Ba wai zama ne na rigima ba, ba wai tashin hankali ba ne ba. Ba ka gani cewa da ake maganan abubuwan sa wane ci gadon wane, sai ka ce asbabu mirasil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwirasa, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Sai ka ce kaga da yan uwantaka na jini, da almuwalati, sannan kuma da auratayya. Aure babban abu ne. Ba za ku gane girman aure ba sai kun nutsu sosai. Yanzu Allah subhanahu wata'ala a Alkur'ani ba yana kafa dalili akan cewa ga wanda ya yi tsam da ransa ya kalli rayuwar aure zai san cewa in dai ba dan Allah ya shirya zuciyar jama'a su dinga karɓan al'amarin ba, ai abu ne mai wahala. Yarka da ka sha wahala ta tun daga cikinta Zuwa haihuwarta, zuwa renanta, zuwa tarbiyyarta, wacce lokacin da take tasowa ɗin nan ba ka so ka ga wani da zai yi ƙoƙarin ya kawar da ita daga kan tarbiyyar da ka ɗora ta aka yi, ko ka ga zai taɓa mata mutuncinta. Amma sai ga wani ne kawai ya ce yana so ya aiko, ka ce a wani mutumin kirki ne, kuma ka ɗauka ka bashi. Yanzu idan aka ce an yi cikin shegi da zuriyar da kowa ma ƙoƙarin ɓoye abin yake, amma saboda a aure idan za ka kai ta gidan mijinta sai a kai ta da gado da katifa da zanin gado da kayan cin abinci, fulan ma sai a kai guda biyu, ma'ana so ake su kwana su biyu. Kowa ya sani yadda ka kwana da yar wani hakan nan za a kwana da yarka, ba wani abu ne ba, haka Allah ya tsara wannan rayuwar. Kuma daga zaran an zo an ce ai ta yi ciki, sai ka ji alhamdulillah alhamdulillah, ka fara zaka da kai ma kana murna. Ko in aka ce tana naƙuda ka ji hankalin ka ya tashi, in ta haihu ka ji a kayi farin ciki. Dan a gidan ma kamar lokaci sai a ce a sa sunanka. Allah ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, yana daga cikin alamun samuwar Allah ko da a hankalce mutum dole da akwai Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta muku daga dangin halittar ku na 'yan adam ku auri mateku. Da wannan malamai suka ce haramun ne mutum ya auri aljana ko da yana yiwa, saboda ita ba 'yar adam ba ne ba. Litaskunu ilaiha, duk wannan abun da ake yi na aure fa ana so ne a sami nutsuwa. Malam, aljanna ma Allah subhanahu wataala da ya shigar da annabi a Adamu ba a ce masa zai samu nutsuwa ba, sai da aka turo masa mai da Hawwa'u. Litaskunu ilaiha uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Malam Aminu, kalle ka yanzu dan Allah wanda ya san ka lokacin da baka yi aure ba, kowa yana ganin ka yana ganin ya ga saurayi a har gida kake wallahi lokacin. Allah har gashin kanka ma wani irin rikicewa yake. Amma yanzu da za a haska mutane kai gwanin ban sha'awa. Na tabbata da matarka a lokacin da ta ganka ta soka, a yanzu ta ganka irin wannan yanayin da ta soka sama da haka, domin dukkan abin da yake nagarta da kyawun jikin kiyami ya bayyana. Me ya kawo haka? Aure. Har kwalliya fa Malam Aminu yanzu kafi a kan me akan da. Me ya kawo kwan abin? Aure. Tsakaninka da Allah da wani lokaci ba zai tambaye ka cewa ka ci abinci ka ce ba me, yanzu ba zai tambaye ka, ka riga ka riga cikakken mutum. Saboda haka bayan Allah aure babban abu ne. To Allah ya kafa dalili da akan sa Alkur'ani cewa wanda ya kalli lamarinsa da yanda ake iya yiwa da yanda ake miƙawa lamarin aure ba a shiga damuwa in an yi shi, kuma duk hidimomin da ke biyowa baya sai su haifar da farin ciki. Wannan abun in ba dan Allah ya shirya zuciya ta zamto tana iya karɓan haka ba, da abu ne mai wahalar karɓuwa. Amma kuma da yake Allah shi ke juya zukatan mutane, ko a jikin mutane ma ba sa kallon sa a matsayin damuwa, saboda ya riga ya bi jikinsu, farin ciki ma yake jawo musu ba bakin ciki ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan za mu shiga zango na uku, ko da kira ɗaya ne mu samu mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke tare, mu je ga tambaya kai tsaye.
Tambaya ta ga malam shine salatul tasbih.
Na?
Da aiki. Salatul tasbih.
Na'am.
Hukuncin sallar tasbih wanda mun shi amsawa a nan gurin, wata irin sallah ce wacce Imam Tirmidhi ya rawaita a cikin Aljami' cewa ga yanda manzon Allah sallama ke wannan salatu tasbihi, wanda aka ce mutum kada ya dage, kada ya rai, kada ya me ya bari a ce in bai yi duk sati ba ya yi duk wata, in bai yi duk wata ba ya yi duk shekara, in ba zai bai duk shekara ba, kada dai a ce a rayuwarsa bai taɓa yin ta ba. Wasu malamai sun inganta hadisin ta, wasu ba su inganta ba. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ce salatu ne munkara, Ibn Al-Qayyim haka nan, Ibn Imam Ahmad, wasu kuma cikin malamai suna ganin ta inganta saboda duba da isnadin ta. Cikin su akwai Izz bin Abdussalam Sultan ulama, akwai su Ibn Hajar, haka Malam Albani ma duka ya inganta salatu tasbih. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am, da muke tare, mu je ga tambaya kai tsaye.
Yawa, tambaya na shine ina so in tambaya ne dangane da matan aure wanda take karatun Qur'ani Yanayin shigan da bai kamata ba, amma a cikin gidanta, me hukuncin haka?
A'a, dan dai ya kamata da mutum ya girma Allah. Ya kamata tun da ganawa kake da Allah a sallah ne ko karatun Alkur'ani, ka fuskanci Ubangiji kana masa ibada, ya kamata a ce mutum ya yi shiga ta an ta gari. Amma kuma kar ka ɗauka cewa sai ta shiga kamar ta je islamiyya ko ta je anguwa ta sa niqabi da hijabi. Kada da sanna zanna daga ita sai dan kamfai, ko ta zanna da mamanta a waje, ko a yanayin da ita ma ba ta so a ce wani ma ya ganta balle a gaban Allah subhanahu wataala. Nau'i ne na girman Allah. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Ba za kuma ka ce ta aikata haramun ba, amma ba ta kyauta ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Za ku iya ci gaba da tura tambayoyinku akan lambar waya 07061212378. Salim Abdullahi Jahun shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Bambiyo ya sada mu da ku a kafar Facebook. Godiya ta musamman ga malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC na sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Muhammad Sani Mu'azu abokin aiki, suna na Aminu Arsanu Goya da na gabatar da ke mana sallama ta addinin musulunci.